Me yasa malamai ba za su yi magana ba? Shi tsoron suke a kama su, ko tsoron suke a kashe su, ko tsoron suke a ɗauke su a kai su wata ƙasa? Sai dai kawai kullum ku fito ku taba mutane addu'o'in zikiri. Me amfanin zikirin da al'ummar ta ana kashin ƙauyawanta? Duk ƙauyawan mu an kashe su, an kore wasunsu. To me yasa ba za a yi magana ba? Sannan ba mu muka zaɓi gwamnonin nan ba? In muka zo siyasa, mu muka zaɓi gwamna. Yau har gwamna ka fito ana faɗa ma arewa cewa wai shi ya yi ƙoƙarin shi, ka sauka in ba za ka iya ba mana. To sai amma mu kuma al'ummar da kanmu, mu kanmu da matsalar mu. Malam, da za a zo siyasa kaf arewa kowa ya fito ya faɗi kukan shi, ba wani zaɓe da za mu ƙara. Kawai matsalar security a kawar da ita. Ba mu buƙatar ka wani gyara gari, garin banza. Duk gyaran da za ka yi bai da amfani, ana kashe mu. Wallahi an kashe kasuwancin mu da shekara 1000 ba ta kai tun kafa Najeriya ba a taba kashe arewa irin wanga matsala da muke fama da ita ba. Amma al'umma tana cikin birarin da tana buƙatar malamai su sa baki cikin maganganun nan. In ba su sa baki ba, su ma manya magana mana. In ba za su iya ba kuma, su wannan gwamnoni mu muka zaɓe ku ai. Sannan da ƙuri'o'in mu kuka kai sama, wanda ba zai iya bai sauka, ya ba wanda zai iya hawa mana. Wallahi dole mu samu voice ƙwara guda arewa, saboda voice ɗinmu duk wani mai media ya shiga ya tattauna matsalar da ake fama da ita. Saboda wallahi al'umma wato matsala ce wadda take fama da ita da duk duniya ba a taɓa samun wata ƙasa mai irin matsalar gaba. Kaf matsala a ce ga ta ƙwara guda arewa, ban taɓa jin ƙasa da tarihin irin matsalar gaba. Malam, al'umma guda a kashe ku, a kama ku, in an kashe wannan yau, a kashe wannan, wasu yankan rago cikin masallaci, kuma ƙungiyoyi sun fi ƙwara 50. Wai har gwamnati na da bakin da za ta gudu ta ce wai bata san da zaman wayansun su ba. Haba, me amfanin shugabannin to? Sannan muna da manya cikin arewa, muna da manyan da Senate President, su kawo matsalan mana, a gyara muna matsalolinmu, saboda insecurity ya yi ƙarfi, ya yi yawa. Wallahi, wallahi da za a ɗau shekara 20 da wannan matsalar, wallahi tallahi ba za mu ga. Malam, mutanen da masallaci suka shiga suka cimma ana tafsir, kowa suka samu. Bayan sun samu kowa, wasu yankan rago, wasu aka harbe su, wasu aka tafi da matansu. Kai ne da uwa, ɗauke ta aje daji ta, za ka yi kwana gidanku? Kai in ƙauna gare ka a kwana daji da ita, za ka yi kwana gidanku? Ba har yau malamai ba su isa sa baki su yi magana ba. Kowa ne katon banza ya zo wai shi da katon ciki shi, wai yan gwamnoni da yan siyasa yake bi. Kawai gwamnan da ba zai iya ba, bai ba mutane wuri. Wani gyaran gari muke so mu arewa? Duk garin da wallahi in zaka mai da duk, ka mai da Sokoto, duk Sokoto ka mai da ita gidan sama, ko ka ba miliyoyin kuɗi ba su da amfani, ana kashe mu. Kar a kai gari a ce ba za ku fito ku yi sallah ba, kuna sallah asuba, sallah asuba suka fito fa. Wanda kaga ana sa rago a yanka shi haka, so ganin gajeren mutanen mu. Sannan ba wani shugaba da ya fito ya kuka ya buga benci, Senate President. A kai kun muka zaɓa, kai ka fito ka ce za ka kawo mana canji. Wato tun on 1990s ake kamfe da wannan matsalan, za mu kawo tsaro, za mu kawo tsaro, tsaron da bai kare ba har yanzu.